Ta ce za ta shigo, ta faɗa harafi, za ta shigo ta kare Kiristan Najeriya. To ɗauka yanzu ta jefa ma wayannan 'yan ta'addan bom, su ma suka mutu. Kaga nan take za su ce, to kun zo kare Kirista, bari mu kuma shi kenan, yanzu Kirista sun zama target ɗinmu.
Kamar a hirar da muka yi da shugaban ƙungiyar Kiristoci na Arewacin Najeriya, ya nuna cewa za su haɗa kai da ɓangarorin addinin Islama don ci gaba da ƙoƙarin ganin an haɗa kan 'yan Najeriya, saboda ba a riƙa samun kashe-kashen nan ba, har ma a ce Amurka ta fito tana irin waɗannan maganganu. Ba ka ganin kamata ya yi a ce kun tuntuɓi juna, kun mai da hankali kan irin wannan aiki, maimakon a ce kun yi sauri haka?
Eh, a'a, tuntuni muke tuntuɓa, tuntuni ake tuntuɓa mu da abun nan da wayanda yake ba musulmi ba, Kirista. Akwai abubuwa da yawa inda ake haɗuwa ana tattauna yadda za a samu zaman lafiya. So ba sabon abu ne. Sai dai mai su ne ya kamata su yi ma wayannan fastoci ɗin nan da suka je Amerika suke ba da wannan mugun rahoto na game da cewa Najeriya ana kashe Kirista. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai magana Ahmad Abubakar Mahmud Gumi.
Na'am, akramakallahu, sai ga rahotanni sun bayyana cewa ka yi barazana ga gwamnatin Amurka ta janye kalamanta da ta yi na barazana, ko kuwa ko kuna shawartar gwamnatin Najeriya ta yanke hulɗanta na diplomasiya da gwamnatin Amurka. A matsayin ku na malamai da kuke da ake sa ran za ku samu hanyoyin lalama, sai gashi kuma ka fito da irin wannan magana. Me yasa ka yi irin waɗannan furuci haka?
Ai wannan ita ce maganar laluma, domin duk mutumin da ya nuna maka zai kawo maka hari a cikin gidanka, wato bai yarda da siya da ka ba, bai yarda da ‘yancinka ba, ya rena ka kuma, har ma akwai kalima da ya amfani ya ci wulaƙantaccen ƙasa, disgrace country, sai da ya faɗi wannan. To me ya rage kuma da za mu tsaya muna wani lallashin shi? Tunda mu ƙasa ce ‘yantacciya, mun karɓi ‘yancin mu yanzu shekara 66, ya kamata a kira wakilansu da kuma ambasadansu a ce can janye wannan magana ko kuma mu rabu da su. Inda yake Allah ya ba da zaɓi da yawa yanzu ga mutane nan, ƙasashe da yawa sun ci gaba ba tare da Amerika ba. Kai, alaƙa mu ma da Amerika kawai jin mu baya take.
Kamar a baya an ga kai mai jagorantar sulhu ne, misali a Najeriya nan ka shiga dazuka tsakanin 'yan bindiga da gwamnatin Najeriya.
Haka.
Wasu za su ce ina laifin a ce ka yi irin wannan tsakanin Najeriya da Amurka, saboda wato wannan abu da aka sanka da shi ya zama ya ci gaba, maimakon a ce ka zo kana
A'a, to ai yanzu in Amerika ta ce za ta shigo ta kai hari, misali ma kawai, ta ce za ta shigo, ta faɗa harafi, za ta shigo ta kare Kiristan Najeriya. To ɗauka yanzu ta jefa ma wayannan 'yan ta'addan bom, su ma suka mutu. Kaga nan take za su ce, to kun zo kare Kirista, bari mu kuma shi kenan, yanzu Kirista sun zama target ɗinmu. Saboda haka wannan dai ba yadda za a yi mutum ya ci mutuncin kai irin wannan a duniya, ka zo kuma kana laɓa-laɓa kana tsoron shi. Ya kamata Najeriya ta zo da sauti mai ƙarfi ta tsawata mutum, in ba wai an fito mishi ta tsiya ba, to ba yadda za a samu sulhu da shi. Ko a Amerika din, a Amerika din ma ba zama lafiya suke da shi ba. Ba kwanan aka ƙara zanga-zangan cewa ba sa son sarauta sarki a Amerika ba. Ai ba son shi suke ba. Yanzu hakan da za a sake zaɓe ba zai ci ba mutumin nan. Yaushe za mu bari mu ya shigo cin ƙasar mu ya hargitsa mu ya samu faɗa tsakanin mu musulmi da Kirista?
Kamar a hirar da muka yi da shugaban ƙungiyar Kiristoci na Arewacin Najeriya, ya nuna cewa za su haɗa kai da ɓangarorin addinin Islama don ci gaba da ƙoƙarin ganin an haɗa kan 'yan Najeriya, saboda ba a riƙa samun kashe-kashen nan ba, har ma a ce Amurka ta fito tana irin waɗannan maganganu. Ba ka ganin kamata ya yi a ce kun tuntuɓi juna, kun mai da hankali kan irin wannan aiki, maimakon a ce kun yi sauri haka?
Eh, a'a, tuntuni muke tuntuɓa, tuntuni ake tuntuɓa mu da abun nan da wayanda yake ba musulmi ba, Kirista. Akwai abubuwa da yawa inda ake haɗuwa ana tattauna yadda za a samu zaman lafiya. So ba sabon abu ne. Sai dai mai su ne ya kamata su yi ma wayannan fastoci ɗin nan da suka je Amerika suke ba da wannan mugun rahoto na game da cewa Najeriya ana kashe Kirista. Ba shakka ana kisa a Najeriya, amma ba kisa ba ne wai don addininka. Kisa ne ba kuma kisa ne don kabilanci ba, kisa ne na muhalli. Wannan na son wuri, wannan na son wuri, sai a yinka faɗa. Amma a ce wai dan mutum wai addinin shi a kashe shi a Najeriya, to wannan ƙarya ne ake yi.
A hirar da muka yi da shi ya ce ba wai su ne suka tashi suka je Amurka ba, a kawai su Amurka ne suka ga rahotanni haka suna kokawa a kafafen yada labarai.
A'a, Akwai First Reverend Kuka ya je Congress ya faɗi haka. Sannan akwai wani daga Plateau ma ya je America, ga hoton shi nan na yawo yana magana.
To amma ina sahihancin cewa a Amurkan yake? Kasan yanzu akwai ci gaba haka na hanyoyin watsa abubuwa a kafafen sada zumunta, za a haɗa kawai a watsa a ce wani ne a wuri kaza yake waɗannan magana.
A'a, da gaske ne wannan ai. Tunda ka ɗan jarida ne suka yi bincike. Kuka ya yi wannan magana a Congress. Shi ma wannan ya tafi Congress ya yi wannan magana. To a kanta ne suka gina wannan hukunci. Sannan kuma akwai Professor Usman Yusuf, wanda shi a gaban shi, gaban sanatoci da yawa na America, wani Global Peace Initiative suka gayyace Sultan, sai Sultan ya ce ya wakilce shi. Da ya je a gaban shi ake cewa ga shi can ana genocide, ana kashe Kirista. Yanzu wannan fa ya kai shekara 2. Shi ne ya tashi ya ce wannan abin da ke faruwa a Najeriya fa ta'addanci ne, ba wai maganar kashe addini ba ne. Saboda haka sun daɗe suna yin wannan. Sun daɗe suna yin wannan. Yanzu ne dai an samu wannan ya ce ai mu abin da muke magana wulaƙanta ƙasar da ya ce disgrace country, wulaƙantacciyar ƙasa. Kuma ya ce ya zo ya shigo Najeriya akwai musulmi, akwai Kirista, akwai kowa da kowa, ya zo ya keɓe wani ɓangare ya ce wai shi zai zo ya kare. Kenan bai damu da mutuwan da ake yi da musulmin da suke mutuwa. A ce matsayi irin na American president ya isa ƙasar Najeriya ta tsaya ta tsawata ta kori ambassador shi sai sun janye wannan magana. In ba haka ba to sai dai mu canza gwamnati ta hanyar zaɓe.
A yanzu misali a ce Amurka ta fito ta ce ta janye waɗannan kalamai nata. Ku wani shawara za ku ba wa gwamnatin Najeriya don ganin irin haka bai faru ba nan gaba?
Ba in ta janye wannan kalamai sai mu ce to ba komai, tunda America kina da ƙarfin soja, ki zo ga abubuwan da muke buƙata. Muna buƙatar wannan jirgi drone wanda ba tare da matuki ba. Muna buƙatan kaza, muna buƙatan kaza, muna buƙatan kaza wurin ki, ki taimaka muna mu haɗa gwiwa mu yaƙi ta'addanci. Wannan haɗin gwiwa ne, amma a zo a faɗi kalman cewa wulaƙantaccen gari, sannan ya kuma muna sassafta sauti ga harshe ga wayannan mutanen wanda yanzu nan kwana ne suka ƙare kisan gilla a ƙasan Gaza.
Amma dai zargi ne kake wannan, kana da tabbacin cewa sun yi gudanar da waɗannan kisan gilla?
Duk wanda ya ba Isra'il makami wanda ake an sani, to ai shi yayi, domin shi American suka faɗa da kansu cewa duk wanda ya taimaka wa ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne, wanda ya taimaka wa gwamnatin da take ta'addanci, wanda United Nations sun ce ta'adda abin nan ne, kisan gilla ne. Saboda haka duka kotun duniya kowa ya ce ana tuhumar su da gilla, kisan gilla. To me ya rage kuma faɗa?
DCL Hausa, Hausa, Hausa.